Tsaye za ka tada sallarka ba sai ka yi kiran sallah da iƙama ba idan ka samu kanka a wasu halaye. Waɗanne halaye ne waɗannan? Duk da kasancewa kiran sallah da iƙama mustahabbi ne mai ƙarfi a cikin shari'a ta addinin Musulunci, a tare da haka akwai halaye guda uku da shari'ar Musulunci ta sarayan maka da yin kiran sallah da iƙama, ma'ana kai tsaye za ka tada sallar ka. Hali na farko, idan ka shiga masallaci ka tara an yi kiran sallah da iƙama, za a tada sallah ko kuma an tada sallah, sawa'un ma kai ne za ka yi limancin ko kuma kai za ka bi a matsayin mamu. Idan ka tara an tada sallah, kai ne liman, kai tsaye za ka wuce ka tada sallah, ba buƙatar sai ka yi kiran sallah ko ka yi iƙama, za ka wadatu da wanda aka yi. A hali na biyu kuma, idan ka shiga masallaci ka tarar ma an idar da sallah gaba ɗaya, an idar da sallah, amma wato ainihin wannan jam'i ba su watse ba, waɗanda suka yi wannan sallar suna zaune, watakila suna azkaru ko taqibatu, kai tsaye za ka tada sallah ka wadatu da kiran sallah da iƙama wanda su suka yi. Matuƙar dai a wannan wuraren da aka yi sallah ko za a yi sallah ka je ka tarar da gurin, ba a wani guri daban ba, in dai a cikin wannan guri ne, to ba buƙata sai ka yi kiran sallah ko ka yi iƙama, naka na ƙashin kanka ya wadatar, wanda suka yi an sarayan maka. Na'am, idan ya zamanto cewa ba jami'i za ku tayar ba a wannan guri da suka yi, misali kai kaɗai ne, to wataƙila wannan akwai damar ka yi a kiran sallar ka da iƙamar ka a sirrance, duk da shi ma ba dole ba ne. Amma dai idan ya zamanto cewa sun riga sun yi kiran sallah, sun yi iƙama, to suka yi sallah a wajen kuma ba su watse ba, suna zaune, za ka iya tada sallah ka kai tsaye ba sai ka jira ba. In kuma ma jami'i za ku yi, to wannan kuma ba buƙatar ma ku yi kiran sallah ko ku iƙama a wannan guri, naku ya wada, wanda suka yi ya wadatar. Kamar shi ma bidiyon da muka faɗa ne, wannan yana ƙara nuna muhimmancin wato haɗuwa wato da tattaruwa a cikin addinin Musulunci. Hali na uku kuma shine a lokacin da wani yake kaji wani yana kiran sallah ko kuma yana iƙama, to a wannan lokaci matuƙar babu wani dogon zamani a tsakaninku, wato ka zo zaka tada sallah, to kai tsaye zaka shiga sallah ka wadatu wannan da iƙamar da kaji wani yana yi ko kuma da kiran sallah da iƙamar da kaji wannan yayi. Matuƙar babu ni wato nisan lokaci a tsakaninku, kai tsaye zaka wadatu da wanda yayi, ba sai ka yi wani sabo ba. Kamar yadda shi kanshi kiran sallah yakan saraya a lokacin da idan mutumin ya zamanto cewa ya haɗa salloli guda biyu kamar zuhuraini ko kuma maghribaini, idan ya haɗa su, to in dai ya yi iƙama da kiran sallah, ya yi kiran sallah da iƙama a ta farko, to ta biyu in zai tayar da ita ba sai ya yi kiran sallah ba, zai wadatu da kiran sallah farko, ya iƙama, ya shiga sallarsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.